Zaka kira, ka make sure ka tsaya akan topic, abinda shehi ya tattauna shine abinda zaka yi wa shehi tambaya. Saboda shehi ya ma ba da wani example, wai tun ba a yau ba yana ya wulga tahaddi. Irin wayannan tahaddi an zo an yi masa akan Salatul Fati. Shehi yana baka amsa daidai ne. Shehi kaman ka zo ka yi masa tambaya, Shehu Tijjani ya ce, Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ya fi Alkur'ani. She ka je ka buɗe, a ai ga nan Shehu Tijjani ya gwada martaban Qur'ani, Qur'ani kaza ne, in ji shehi wai a'a, wannan duka baka ba da amsa, wannan duka kame kame ne. Wannan amsa da aka tambaye ka Salatul Fati ya fi Qur'anin ne, je go straight to the point, karanto wurin ka fassara wurin. In kuskure ne ka ce kuskure ne, in rashin fahimta ne ka ce an rashin fahimta ne. Shehi ya wulga, wai ya wulga wannan zance na Wadis Lawala har yanzu in ji shehi wai bango ake ta bugawa, ana ta bin bango ne, ana gwada wasu hikimomi da wasu darajoji da wasu ababa da Sheikh Ibn Taymiyyah yayi, amma wannan particularly abin da shehi yake tambaya, wai har yanzu babu wanda ya karanto ya fassara wurin, wai babu. Shi yasa in ka zo kai wa shehi tambaya irin haka muke so, abin da shehi ya tattauna ya faɗi, ka yi masa tambaya kan haka. Kaka je ka bita, ka je kana buga wani bango, an ce kaza ba ce a'a, ba batun abin da ya tattauna nan. Kuma in kai tambaya ka sauka, sannan ya baka amsa. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Abubakar Atik, ina kira daga Ghana.
Malam Abubakar Atik. To kana tare da Shek Walana Shek Shatima Almiskina kan wannan layi.
To sarki zaki, na yi mai shehi barka da baraka.
Eh, Shek yana jin ka, yana amsawa.
Masha Allah.
Fata
Shek ya kuyi sai kan layi.
Ubangiji Allah ya kara lafiya, Allah ya kara tsawon
Eh eh eh, ba kai ba kuyi sai.
Abi ya rabbi, abi ya rabbi,
rai, Allah ya kara faɗi.
Na'am.
abi ya rabbi.
Eh.
Tambayan da nake son yi, sarki zaki.
Ah, shai ba kai ba. Kola ba kai ba. Kola ba kai ba, wani kola ke kan layi ke magana, ba kai ba. Ya kuri sai.
Zaki, kana ji na?
Eh, kai Muhammad Atik, kai ke magana Muhammad Atik, muna jin ka.
Aha, na ce batun istihara nan da shehi ya yi magana.
Eh.
Na yi na tashi na ce zan yi istihara da addu'an ga da ya yi. Kamar ni ne ina son yi aure.
Eh.
Amma na samu mata kuma, amma matar na ina son yi istihara in gane zaman mu da ita yayi kyau ko kuma bai kyau. Na yi wannan istihara da niyan wannan mata, kuma dole ne sai na ga abin da zai faru, ko kuma ya zan gane isharar da zan gane wanga tana da kyau ko ba ta da kyau.
Okay.
Yadda nake ke.
Okay. Okay, kamar kana nufin addu'an nan da shehi ya nuna na istihara. Yanzu kai misali kai ma ka samu mata, za ka yi aure. To shin irin addu'an da ya nuna hanyar da za ka bi kai ma ka yi istiharan kenan ko dai wani hanya? Tambayan ka kenan ko?
Yeah, shine ina so in gane kai ya za ka yi ka gane wannan matan nan matan kirki ne ko ba matan kirki ba ne.
Yana so ya sani.
Okay. Ina gani shehi ya
Ka gane?
Masha Allah.
fahimce ka, shehi ya fahimce ka da kyau kuma zai baka amsa. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. To bismillah Sheikh.
Masha Allah, yadda zaka kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa, shi ru'ya yana da malamai da za su fassara, kuma yana da kuma abubuwa da za a hanyoyi da ya kamata a bi a fassara. Amma la yi halin, in har istikhara kai, kai da kai mafarkin, daga mafarkin ma za ka gano cewa alkhairi ne ko ba alkhairi ba.
Na'am. Na'am.
Za a sanar maka, ai ba za a barka a banza ba, kai ka nemi Allah ya sanar maka, kaga ba zai barka baka sani ba ai.
Na'am.
Ta kowane hanya da zai nuna maka abin da ko ranka a ranka ma za ka ji cewa alkhairi ne ko ba alkhairi ba.
Na'am.
Don haka ba wai lalle ba ne tunda ka nemi alkhairin a gurin Allah ya nuna maka, kaga Allah zai nuna maka ta hanyar da za ka gane alkhairi ne ko kuma ba alkhairi ba.
Na'am. Na'am. Masha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh Kabir Abdulhamid. Kana tare da
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah taimake Sheikh Kabir. To, kana tare da Sheikh
Malam Sarki Zaki, barka da ƙoƙari.
barka kare, barka kare, kana tare da Hujjatul Islam akan wannan layi.
Ina Masa barka da ƙoƙari da gabatar da wannan program ɗin.
Masha Allah, yana ji kuma yana amsawa.
Ni ina da ɗan tsokaci, fatan malamin zai ɗan saurare ni
Na'am.
dangane da abin da ya gabatar.
To, muna jin ka.
Kusan maudu'in da ya gabatar za a iya cewa bai ba maudu'in hakkinsa ba.
Okay.
Saboda abin da ya zo magana a kai shine batu na istikhara.
Na'am.
Kuma mafi yawanci abubuwan da ya ambata ba su da alaka da istikhara.
Okay.
Ya ɗauki wani ɓangare na wasu abubuwa da suke karamomi ne na tun daga kan sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu, waɗanda Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, kamar yadda shi malamin ya ishara zuwa gare shi.
Na'am. Na'am.
Abu na biyu ne, ina yi wa malam nasiha da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a dukkanin abin da zai gabatar, domin ita shi ilimi amana ne kamar yadda yake faɗa. Kuma duk sanda za ka isar da ilimi, idan waɗanda suke gabanka ba za su iya dubawa su gani ba, to Allah subhanahu wa ta'ala yana gani, yana ji, kuma zai hisabi a kai.
To, muje dai kan topic, malam.
Topic din nake a gwamnati, sarki zaki.
Okay. To, muje.
Yanzu maganar da ya faɗa na Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin kitabun sana'a Ruh.
Na'am.
Ɗauko magana ya jingina ta kai tsaye zuwa ga Ibn al-Qayyim.
Na'am.
Alhali dukkan da ya buɗo littafin na Ibn al-Qayyim zai ga cewa wannan magana ba ta Ibn al-Qayyim ba ce, magana ce da ya nakalto ta daga wani malami. Zan karanta abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa, ga abin da yake cewa. Yace qala Ali bin Abi Talib al-Qayrawani al-Abir: وما حديث أمير هذا واستخراجه المال بالمنام بأعجب مما كان عندنا وشاهدناه في عصرنا بمدينتنا من أبي محمد عبد الله البغانش.
Na'am.
كان رجلا صالحا. Wannan nassi da Dr. Shatima Al-Miskin ya zo ya karanta, sai ya juyar da maganar zuwa ga Ibn al-Qayyim cewa shi ne ya ga wannan abin, shi ne suka yi zamani da wanda wannan da shi, shi ne suka yi zamani da wannan.
Na'am.
A'a, malam, ka jara.
Sha Kabir, ya kuri To. Bismillah.
Ka jara, Ibnu Qayyim al-Jawziya labari yake bayarwa, bai baka ji bayanin ba kenan.
Na'am.
Ko sai dai bayan ya bada labarin, tsaya, tsaya, haba malam.
Ya kuri, Sha Kabir, sai ya kuri sa.
Tsaya, tsaya, tsaya.
Eh.
Tsaya, tsaya, ai ya kamata ya tsaya tukunna, ya kamata mu jara maka.
Ai tunda sai kai shiru da gama sai kai
A ya kuri, Sha Kabir, Malam ke program, ya kuri sai ya kuri.
Tuhuma kai mu. Man Kabiru, Man Kabiru, Man Kabiru.
kirawo kai Ke magana dama ka bani.
Eh, Amma da yake shi ke program, ya kuri, in ya ce ka tsaya.
Man Kabiru. Man Kabiru.
Tsaya.
Ina so ba wai kase ka nake so na yi ba fa.
Saurare su.
Minti ɗaya ne, minti ɗaya kai ka tsaya ka saurare ni minti ɗaya.
Minti To.
Ibnu Qayyim al-Jawziyya da ya kawo maganan, tsaya, tsaya. Yo, bismillah, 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 bismillah kai.
Ya kuri, Malam Kabir, ya kuri.
Bismillah, bismillah kai.
Ya kuri. Ya kuri.
Ba ai ne baki zan ba haƙuri, sai na gama kuma da za
Bismillah, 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 ka bar shi yayi, ka bar shi, ka bar shi.
To shikenan. To shikenan.
Bismillah, bismillah.
To shikenan. Bismillah, Sheikh Kabir. Bismillah.
Wanda ya ji program ɗinsa, abin da ya faɗa ya jingina magana ne ga Ibn al-Qayyim.
Okay.
Ibn al-Qayyim shine ya gani, shine ya zamani da malamin.
To shi.
Alhali a rubuce ba haka bane ba. Ali bin Abi Talib al-Qayrawani shine wanda ya kaito daga Abi Muhammad Abdullahi al-Baganashi. Wannan na ɗaya ke. Abu ne da malam ya ci gaba da karanto wannan jawabi. Ice wa asbarani rajulun la azunnu bihi kadhiban. Wai Ibn Qayyim, duk wanda zai ji magana ta ya kuma kunno maganan malam zai ji abin da ya ce, cewa wai Ibn Qayyim ya ce kuma mutumin da ba na tsammanin zai mun ƙarya ya bani labari. Idan ka koma littafin zaka ga nan ma malam Shatima ya cire kalma wa qala wa qala wa akhbarani rajulun. Kaga nan ma ba Ibn Qayyim ne yake faɗa da kansa ba, A'a, yana cewa shi wancan malamin Ali bin Abi Talib Karawani ya ce wa akhbarani la azubu. Kaga dukkanin idan tuka ne da Sheikh Yakubu al-Miskin ya jingina su zuwa ga Ibn Qayyim, alhali Ibn Qayyim hakaitowa yake yi, ba magana sa bace ba. Abu da biyu kenan. Abu na uku, sarki zaki, malam yana magana akan abin da ya shafi al-istikhara. Allah subhanahu wa ta'ala, shin a cikin wannan abubuwan da ya kawo a wannan gurin, wani abu ne yake da alaka da istikhara anan? Bayani ake kan malamin nan yana yin addu'a, yana yin addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana nuna masa.
Masha Allah.
Wannan abubuwa ba su da alaka da istikhara. Ina so mallam da Allah a cikin abin da ya karanta ya nuna mana inda ake faɗin istikhara.
Masha Allah.
Malam
Masha Allah.
Abu na hudu, kana ji na?
Muna jinka, muna rubuta, muna jinka.
Ya karanto shi ma a cikin littafi na Madarijus Salikin.
Na'am.
Malam karanto magana a cikin Madarijus Salikin, wanda ita ma dan Allah ina so ɗan uwa su koma su ga abin da malam ya faɗa. Shin bayani ake na al-istikhara ko kuma bayani ake na mafarki? Ibn Qayyim magana yake kan mafarki, normal mafarki, ba batu ne na istikhara ba. Yace wa ru'ya mabda'ul wahyi wa sidquha bihasabi sidqi ra'i, wa asdaqu an-nasi ru'ya asdaquhum hadithan, wa hiya 'inda kitab az-zamani la takadu tukhti'u. Magana yake na ru'ya, mafarki, ka kwanta kai mafarki, ba batu yake na mutum ya istikhara ba. Amma ya juyar da wannan zancen na Ibn Qayyim, ya yi ta'ifin sa, ya mai da shi batu na istikhara. Abu na ƙarshe, sarki zaki.
Na'am.
Abu na ƙarshe. A jawaban da Malik yayi, ya fara batu na mas'ala na hawadith la awwal.
Eh, muna ji.
Ya ce dukkanin malaman da suka yi masa martani babu wanda ma yayi ishara zuwa ga littafin da ya ambata.
Na'am.
Wanda wannan nasu kwata-kwata ba haka bane ba. Domin ko daga cikin wanda yake ishara akwai Dr. Ali Muhammad Sani, wanda yake Saudiya, wanda ya ce masa martani. Ya koma a ga program ɗin Dr. Aliyu ɗin, za a ga har littafi ya ambata na sharhu hadith Imran ɗin. Amma malam ya ce bai ambaci ko littafin ma ba ambata.
Amma ya karanto kamar kan da malam ke yi magana da ya karanto wurin ya kuma fassara kamar kan da malam ya yi magana.
Ya karanta, ya fassara, ya bashi amsa.
Okay, mun je mu doko.
Da ne masa martani akan mas'alolin da ya tattauna akan batu na Ibn Qayyim da ya ce wa Ibn Qayyim ya ce aqidar Ibn Taymiyyah ce kan cewa babu kan ba wuta za ta ƙare. Na kalubalanci da Shatima akan ya faɗi ina Ibn Qayyim ya ce wannan ce aqida ta Ibn Taymiyyah. Haka nan batun da ina littafi na Ighathatul Lahfan, ice wai littafi ne Ighathatul Lahfan fi hukumi talaq gadban, ice haka sunan littafin yake. Ne masa martani, na kawo tun daga kansu Ibn Rajab cewa sun tabbatar akwai Ighathatul Lahfan min Masayid Shaytan, shi ma littafi ne mai zaman kansa, wancan ma littafi ne mai zaman kansa. Na kama magana Ibn Rajab, na kama magana su Ibn Hajar, na kama magana su Isa al-Imam Shaukani, na kama magana su Ibn al-Imam da malamai da dama wanda suke wannan magana. Na tattauna a hadisin na Imran, malam cewa Ibn Taymiyyah ya ce hadisin ƙarya ne, bai inganta ba. Yace ya ƙaryata Imran dan Husayn, ya ƙaryata su A'mash, ya ƙaryata su Safwan ibn Muhriz. Duka muka kawo magana Ibn Taymiyyah hatta a cikin littafi na Sharh Hadisi Imran kan cewa Ibn Taymiyyah ya ce hadisi ne ingantacce. Abinda Ibn Taymiyyah ya rinjayar lafazai ne, yace gairahu ma'ahu, yace waɗannan ba su ne suke ingantattu ba. Abin da yafi inganci a wajensa shine lafazi na qablahu. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Kuma amma malam har yau shi ya kasa cewa komai akan waɗannan matsaloli. A da haka abin da nake gaya masa, waɗannan abubuwa da yake tattaunawa a shirye muke, ga shafin ka, sarki zaki.
Ba damuwa, insha Allah zai ba da amsa.
Muna ga gashi a shafin naka, mu tattauna akan waɗannan matsaloli, domin mu abin da muke masa nasiha shine
To, Man Bashir, Man Bashir, Man Bashir, Ka gama ko?
Insha Allah. Eh, ya gama, ya gama. Insha Allah.
Man Bashir, ka gama?
Malam Bashir, ai tambaya.
Ah, kar ya tafi, kar ya tafi ba, kar ya tafi, ya tsaya.
Ba matsala, na ba shi dama ya magana.
Man Bashir,
Na muna jin Dakta.
yanzu daga na farko Malam Bashiru, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amma don
Allah ya saka mishi da alkhairi. Sarki zaki, wannan abokina ne, ya kamata ka tsaya, ya tsaya, ya kamata mu dan tattauna dai game da wannan matsalar.
Sheikh ya haƙuri da na to
Na farko, batun istikhara, mu istikhara yanzu a istilahin mutane yadda suke amfani da shi ne, ba a istilahi ta luga ba. Ma'ana mutane suna ƙoƙarin su ce me istikhara, ka yi addu'a ka dubi wani abu alkhairi ne ko ba alkhairi ba, shine istikhara a gurin mutane yanzu. Na ɗaya kenan, ba wai a istikhara a asalin lugan ba ne muke magana. Kana ji, na farko kenan. Domin shi Sarki Zaki abin da ya tambaya, jikin tambayansa ya yi istilahin istikharan da mutane suke amfani da shi, na farko kenan Bashir. Ba wai a istikhara ta ainihin lugan nake nufi ba. Na ɗaya, na biyu, cewar kashi Ibnu Qayyim al-Jawziya hikaya yake bayarwa, me yasa yayi ikrari? Ya tabbatar da hikayan. Yace ire-iren nan suna faruwa ga bayin Allah na ƙwarai. Kuma ya nuna ya yarda da shi. Ka ji maganarsa.
Assalamu alaikum. Aka zama ba kace ka zan ba kace ka zan ba.
Faru'iyat
Alfarma farma ɗaya ne.
yawa.
In muka yaka gaskiya mun take doka. Da na roke doctor da ka yi haƙuri, kaman kan da muke bi da mun yaka da yafi doctor.
Ban Bashir, to kafin ya kase ina so kafin ya kase ina so Sarki Zaki ya
Dakta ba kace ba. Da
Malam Bashir ya haƙuri, muka yi za mu sauka kan doka.
tura maka.
A kan da muke yi ne da doctor da ina roka akarmaka Allah ya Maulana ya haƙuri.
Man Bashir, Man Kabir ne?
Da kaman kan da muke so, kaman kan da in ya aka yi tambaya ya sauka sai ka ba da amsa.
To, amma Man Kabiru, Sarki Zaki ka bar shi, zan gaya mishi wani magana ɗaya.
a'a ba yawa zan yi shiru.
Kamar yadda ni ban kase ka ba, ya kamata ka ɗan saurare ni.
Zan yi shiru.
Shi Ibnu Qayyim al-Jawziyya.
Cewa na yi dakta, idan ka gama tambaya idan ka gama zan ba da amsa.
To masha Allah, masha Allah.
A in muka yaka gaskiya zai zama kaga daga baya ina gani ni ne dan zo samu wani laifi ɓangare nan da ɓangare nan.
A'a, idan ya gama zan ba da amsa.
A'a, zai zama kaman debate.
Ai tambaya ta yake.
Da ya kamata ka bar ni in gama magana na kawai sai ka shiga da magana ko?
Ban sani ba, ai tattaunawa
Shi yasa kaga doctor ya kuri hujja da kaman kan da muke wa kowa.
To bismillah, bismillah.
Kan da muke wa kowa da na so da yayi tambaya ya kare kaman kan da kowa ke.
A'a sarki zaki, kar kai mun haka gaskiya.
Malam Bashir, gaskiya gaskiya
Wallahi ya gama idan ya gama tambayoyin da ya zan ba da amsa.
shine. Ina zuwa ka duba lokacin da muka baka. Kaga mun ba da lokaci kaman kan da kake program nan.
Ban ci ce amma tambayoyin da ya mun kuma idan ka sauke
Na fahimce ka, amma kuma mu barka kan layi. Kaman kana faɗa yana faɗa.
idan ka sauke tambayoyin da ya mun, yaushe zan amsa su?
A'a, ai kai ka mai tambaya. Shi yazo yake program.
Shi ma ai yanzu yana min tambaya, ai yana min tambaya ne ai.
Bai, a'a, yanzu zai amsa, bai fara ba. Ni ina gani muka ce za mu yi wannan.
Da kun bar wannan mun ci gaba da program ɗinmu. Ya kamata ku bar wannan.
Kawai da ya to da ya fi. Saboda kaga inda muka za mu yi traffic ne kan mutum ɗaya.
Yanzu
Kuma which ya iya kawo mana problem later. Na sa abin da nake faɗa.
Amma idan ya tambaye ni zan ba da amsa ne.
A'a, na gane in muka haka kaman muna program kaman kai da shi muke program kenan, which ba haka muka yi ba.
To idan mene wani program za a yi tambaya ban ba da amsa ba, sarki zaki.
Kai ka zo ka mai tambaya zai baka amsa, ka yi haƙuri.
To shi ma zai mun tambaya ne ai ya ce.
Amma kaman mu barka kan layi kaman kai kana tambaya na tambaya, no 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 no.
Ai shi yasa ya ce a tambaya
ikon Allah.
Wannan muka yi haka kamar mun bata program kenan, ka yi haƙuri. Ai kai mai tambaya.
da shi za mu mutu da juna babu hayaniya.
Ka yi haƙuri, ka mai tambaya yanzu bari ya baka amsa.
Masha Allah. To, Man Bashir, Man Bashir,
Na'am dakta.
Man Bashir, yawwa na ce ba, shi Ibnu Qayyim ka bari in karasar tukunna, Ibnu Qayyim
Na'am dakta, ina ji.
Amma hujja ya haƙuri, ya haƙuri.
al-Jawziyya.
In haka don Allah ku bari in yi ka'ida na.
To, bismillah, bismillah, bismillah.
Hujja ya haƙuri, ya haƙuri. Ku bari in yi nawa. Don Allah hujja, ya haƙuri, ya haƙuri hujja, ya haƙuri.
A ba ku bismillah, bismillah, bismillah sarki.
Malam Bashir, don Allah tunda kai mai tambaya bari mu ajiye kai ba da amsa. Ya haƙuri.
Dan Allah sarki ka sai mun haka ne.
Dan Allah abin da yasa na sa abin da nake faɗi saboda ba na son akwai abin da tun kamin wannan abu ya faru barin kase wannan abu.
Ni ba ka san ina ba wannan Za mu mutunta juna, ina ganin girman sa ai.
Na sani ba debate ba ne tsakanin kai da shi gaskiya.
Gaskiya shi wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari, ba irin 'yan izala da nake tsammani ba.
Bari ya baka amsa.
Amma la yi halin man Kabiru, ka yi haƙuri, bari mu ba da amsa tukunna. Kai ka sauka ka tafi, za mu ba da amsa insha Allah. Za mu tattauna ba ka ɗauki man Kabiru, abinda za ka yi, ka ɗauki numba na, za mu tattauna da kai.
Sake kira. Na'am dakta.
Ka ɗauki numba na 080.
Na'am, ina ji. A kakka faɗa a nan, kakka faɗa a nan.
A kaka faɗa inda ka mini izini ni na tura masa, inda ka mini izini na tura masa.
To. Yawa, ka tura mishi numba, za mu tattauna da shi.
Kakka faɗa gaskiya.
Masha Allah.
Amma Malam Bashir, da ikon Allah ni ma na maka alkawari zan turo maka da numban shi. Saboda in ba haka, in da ban tsaya na tsayin daka kan ka'ida na ba, gaskiya daga baya wannan problem duka kaina zai kare.
Za a same shi da kira ne.
Ka yi haƙuri.
A ba problem ko kaɗan, ko kaɗan.
Na gode. Na gode. A shai ba wurin ka ba, a ba hujja ba wurin ka ba, a ba sa a ba hujja ni da kan hujja. A'a, gaskiya ne, saboda kuma gaskiya ba zai ba debate ba ne.
To, masha Allah.
Yayi tambaya.
To, za mu yi bayani ne?
Eh, bismillah, bismillah hujja, bismillah.
Masha Allah. To, na farko dai shi batun cewarsa Ibn Qayyim al-Jawziyya ba shi ne ya faɗi maganan ba, wannan haka yake.
Na'am.
Dama muka ce wani salihi ne daga cikin bayin Allah, kamar yadda shi ya faɗa.
Na'am.
A gani ya tabbatar ne na ɗaya kenan. Na biyu kuma da ya kawo hikayar, hikaya in ka kawo ta, ka gani za ka bayyana ka yadda ko baka yadda ba.
Na'am.
Za ka bayyana ka yadda ko baka yadda ba. Shi Ibnu Qayyim al-Jawziya da ya kawo hikayan, sai da ya kawo har da na malaminsa na Ibnu Taymiyya, ya ce shi ma ana ganinsa, ya kamata ya karanta ainihin fasalin gaba ɗaya saboda ya fahimci. A ƙarshe mare shi Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce fa hadha amrun la yunkiruhu illa man huwa ajhalun nasi bil arwahi wa ahkamiha wa sha'niha. Ya kuma ya ce wa amma man hasala lahu shifa'u bi isti'mali dawa'in ra'a man wasafahu lahu fi manamihi fa kathirun jiddan. Ya kuma ya ce wal hikayatu fi hadha al babi kathira jiddan. Ya kuma sake yake cewa, ya sake yake cewa, ya sake yake tabbatarwa faru'yatu hadhihi nari في القبر كرؤية الملائكة والجن يقع ذلك أحيانا لمن شاء الله أن يريه ذلك. Guraren da ya kamata ka fahimta kenan man baki Malam Kabiru. Kuma ya ce shahadnahu bi madinatina min Abi Abdullahi al-Baghanishi kana rajulan salihan. Man Kabir, ka fassara nan gurin ka fahimci me yake faɗa. Mashhuran bi ru'yatil amwati wa su'alihim anil ga'ibati wa naqlihi dhalika ila ahalihim wa qarabatihim hatta ishtahara dhalika minhu. Sai ya zo ya tabbatar da abin da yake bayani akai, ikrar yake yi, ma'ana hakan yana faruwa ne, ba zai jahilce su ba sai jahili. Ka gani mutum ya kawo hikaya, ya yi ikirarin hikaya, kuma ka ce bai yarda da abin da ya yi ikirarinsa ba, kaga wannan ba magana ne ba. In har bai yarda ba zai bayyana. Tun da ya ce wannan zai faru ga bayin Allah salihai, to ka gani babu batun inkari, babu batun cewa ma hikaya. Magana na biyu ko na uku ne, me ya ce sarki zaki? Me ya ce tambayarsa na uku?
Eh to ban iya na kiyaye duka wani gaskiya.
To, yawwa, magana ta hawadis.
Saboda na shiga cikin kada zan
Magana ta hawadis, amma bai yi a nan dai kawai ya yi kuskure na cewa ya tattauna dukkan matsaloli.
Eh, magana ta wadis. Eh.
To bari in gaya mishi a nan ya tattauna waɗannan abubuwan da zan faɗa. Me yake Ibnu Taymiyya a hadisin Imrana? Me yake a lafazin da ya ce gairuhu? Me yake ya ce? Ka ce lafazin bai tabbata ba, haka Ibnu Taymiyya ya ce. To me yake a lafazin?
A ba shi karatu.
Na ɗaya. Na biyu, me yasa ya raba halittun kashi biyu, waɗanda aka ambaci kana gurin ambatansu, waɗanda aka ambaci khalaqa gurin ambatansu? Na uku, me yasa ya ce wa kana arshuhu, wawun nan lil jam'il mutlaqi wat tashriki bayna al ma'tuf wal ma'tuf alayhi, wa la yufidu at tartiba wala al ikhbar bi taqaddumi bi taqdim ba'd dhalika ala ba'd? Me yasa, me yake nufi da cewa wa idza kana lam yubayyin al hadith awwal al makhluqat wala sarraha bi khalq al arsh, wala sarraha bi khalq al arsh?
Dalla dhalika ala annahu lam yaqsid al-ikhbara bi wujudi Allah wahdahu qabla kulli shay. Me yake nufi da cewarsa hadisin Imrana lafazin ma muhtamali ne? Wani irin ihtimali a cikin lafazin yake? Na ɗaya kenan. Shi gaba ɗayan hadisin yake magana akai, ba ma batun hadisin qablahu ɗin da ya tabbatar ba yake magana akai. To kuma maganganu guda biyu da ya ce ma'anoni guda biyu hadisin ne yake ɗauke da su, ma'ana guda biyu da shi da yake ba da dalilai har kusan wajihi 10. Wannan ma'anar daga ina Ibnu Taymiyyah ya samo shi? Don Allah ka gaya ma. Shin ka tattauna wa'annan matsaloli kusan matsaloli 100 a cikin littafin nan, shin duk ka tattauna? Man Kabiru, ka faɗa gaskiya, ko ka tura wa Sarki Zaki tattauna wanda ka yi su. In na ji su, in na tabbatar ka tattauna, duk bayanin da na yi, duk ƙalubale da na jefa, na san kai ya kamata mu zauna da kai mu tattauna game da wannan littafi ta Ibnu Qayyim al-Jawziya. Amma har yanzu ni bai iso min tattaunawar da kai ko kuma bayanin da kai ba.
Oh. Eh, ya
Dakta da kake faɗa na Saudiya da ya tattauna akan wannan matsalar, na tabbata bai kama littafin sunan littafin ba a ciki. Ina da audio da bidiyo da aka aiko min kusan awa 2 yayi magana, ko littafin sunan littafin bai kama ba. Balle ya karanto maganganu. Mai yiwuwa ko ya tura muku, ya kamata ka tura mun nima in ji ko raddin da ya yi mun. Kaga haka ya kamata a yi shi.
Eh, na Malam Kabiru, na Malam Kabiru ya turo, ina gani kamar tun wancan sati ban download ba, dan insha Allah zan download.
Yawwa, wanda ya turo din ka aika mun mu haɗa shi tsakanin maganan da na yi da kuma wanda shi ya yi, shin akwai daidaituwa tsakanin su?
Eh.
Akwai raddi a ciki?
Na'am. Na'am.
Akwai ya tattauna matsaloli da na tattauna?
Na'am.
Kaga ya kamata a san menene matsaya a matsalar da muka yi magana a kai kafin a yi ma maganan wani abu.
Na'am.
To don haka man Kabiru, gaskiya na gode yanayin maganan da kai, kuma haka ya kamata mu kasance, ba kamar irin sauran mutane da in an ce musu a karanta sai a fara a faɗa da zage-zage da sauransu.
Na'am.
Ka gani kai ba ire-iren su ba ne.
Na'am.
Gaskiya ya kamata za mu tattauna da kai, za ka kuma samu insha Allah nan bana a gurin Sarki Zaki. Bayan kuma mun tattauna za mu san yadda za mu yi. Allah ya saka da alkhairi.
A kore kuwa za a jefa shi kwangila.
Allah ya taimaki hujja. Masha Allah, masha Allah. Amma jama'a, kamin mu shiga kan tambaya, akwai tambaya which is very important. Amma ba na son shigo da wannan tambaya ya kase mana wannan. Za mu doki kira kamar biyu uku in shigo da wannan tambaya domin zai taimaka mana cikin wannan watan Ramadana sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sarki Zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Wallahi Sarki Zaki, sunana Ahmad, ina nan kuma Morocco.
To masha Allah, Malam Ahmad daga Morocco. Muna jinka.
Wala, dazu na tura ma sako na, ina ga karanta shi ba, amma za mu dai fada akan topikin kan tambayoyi.
Muna jinka.
Ibn gaskiya abin da dai kawai zan cewa shine Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, sannan kuma ita ƙarya ƙarya ce, Ubangiji Allah ya ba mu ikon kauce mata.
Amin.
Muna jinka, amin.
Allah.
Bayan haka kuma kawai Sarki Zaki, na bugo ne kawai in gaida malaminmu, sannan kuma yi ma jinjina da fata alkhairi. Ubangiji Allah ya kiyaye ka, ya kiyaye bayan ka, kuma Allah ya taimaki tashakata Rasulun Aminin.
Amin. Amin.
Masha
Duk wani bakin duniya da wani sa ido da duka dai abu dai wanda dai kawai zai jawo ma ta, Ubangiji Allah ya kauda mashi.
Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Amin, amin. Amma bayan haka Sarki Zaki, da Allah ka karanta audio da na tura ma, da Allah yana da amfani, yana da muhimmanci.
Eh, masha Allah, ba damuwa, bari mu kare program shehi domin which is very important yanzu.
Okay, Ubangiji Allah ya sa ku gama lafiya.
Masha Allah, masha Allah.
Amin ya Rabbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh Malam Sambo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sarki Zaki.
To masha Allah, Malam Sambo, daga nake ne kake kira?
Ina kira daga jihar Kebbi, birnin Kebbi.
To masha Allah, kana tare da Shak Shatima Al-Miskin Hujjatul Islam akan wannan layi.
Sarki Zaki, ne ma fatan alkhairi, ina ma fatan Allah ƙara lafiya da nisan kwana, kuma ya sanya albarka a kasuwanka.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ina da marhaban sauraron da nawa Maulana Hujjatul Islam Shak Dr. Shatima Al-Miskin radiyallahu ta'ala anhu, ina mai jinjina, ina kuma gaisai.
Na'am.
Ina ƙara jinjina mai, Ubangiji Allah ya ƙara jagora. Na bugo ne kawai
Amin.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
maulana, Allah ya ƙara faɗin ƙirji, albarkacin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma gaskiya wannan daɗi sosai
Amin ya rabbi.
Na'am.
sosai sosai, gaskiya mun ƙaru sosai insha Allah. Ubangiji Allah ya ƙara jagora, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'assalam.
Masha Allah.
Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am kola, ya suna ka, daga ina ke kira?
Sunana Murtala Bello Kusau a Sufi a Tijani.
Masha Allah, Malam Murtala, kana tare da babban shehin mu Hujjatul Islam akan wannan layi.
Na'am, ina ma malam barka da zuwa.
Yana jinka kuma yana amsa.
Masha Allah.
Sannan da farko zan fara mika godiya ta ga Malam Bashir da ya yi maganganun shi ba cin mutunci ba komi ga shi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Gaskiya.
Muna godiya gare shi, na'am.
Gaskiya wannan shine gaskiya. Kaga shehi ma ya jinjina masa ma kan haka.
Saboda gaskiya ya nuna muna kyautatawa ba kaman wa'ancan ba da allazina la yumkinuhum qira'atu
Ya haƙuri, kai dai i magana tunda dai kaga shehi
Shi
amamahum, amma kuma su zo suna gaya magana.
in kana gaban shehi, don Allah kai ladabi, don Allah kaka yaka.
To muna godiya ga Sheikh Bashir.
Aha, masha Allah, muna jinka.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaka, sarki zaki. Kawai ni almajirin malam ne, ina ƙara jinjina ga malam, ina gaisuwa ga Sheikh Shatima.
Masha Allah, alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah. Ai kaga Sheikh Bashir ma kan da shehi ma da kansa ya jinjina masa.
Gaskiya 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 waye shi Malam Bashir din dan izala ne ko?
Eh, a malami za.
To Malam izala ne? Ai to gaskiya na daɗe ban ga ɗan izala yana da nutsuwa kamar irin hakan ba.
Malami zala ne. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi na ji daɗin sa. Shi yasa na ce wannan abokina ne, ya kamata mu tattauna da shi. Saboda ka san da wuya a samu ɗan izala da yake da nutsuwa kamar haka.
Eh, to
Ya kamata a yi magana ta ilimi, babu zagi, babu kama sunan ma kai wani ma har sunan mahaifi na yake kama yake zagi.
ba zage zage.
To wannan za mu yi maganan ilimi a ciki?
Ah, which is very wrong. Ah, which is wannan bai dace, which is very very wrong.
To ka gani?
Ah, ah.
Alhamdulillah, gaskiya in ana samun ire-iren su a ciki, ka gani za a samu ci gaba a cikin tattaunawa.
Na.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Gaskiya, shayi wannan kwanas ku samu haƙuri. Wannan example da shayi ya bayar, gaskiya na ji daɗin haka. Akwai wata da ta zo nan ta karɓi musulunci. Shayi, ka san abin da ya kara mata ƙarfi ta karɓi musulunci? Har ta zo wurin mu kuma ta fara follow program da muke kawo ku kiyanin wata da ta fara follow programs ɗin Malam Aminu Daurawa. Wani program ɗinsa ba ta jin zage-zage, tana jin maganganu ne na ƙayatarwa. To ka gani? To shi yasa ma ta ji daɗin har ta ga musuluncin, ta shigo musuluncin.
To ka gani? To ka gani amfani kenan.
To kaga kamar irin kan da kai magana kenan. Da'awa ba shi an ƙara da zagi, taba shaksiya ne ne ne.
Ba to me na zagi, me kuma na cin mutunci?
Na'am.
Abu ne fa na ilimi za ku tattauna, ka ce eh ko a'a. Shikenan fa.
Na'am.
Amma sai ka ji wani yana zagin ka, ya ci mutuncinka, wai kuma yana so ku zauna ku tattauna.
A'a.
Akan me?
A'a, bai dace.
Akan zagin za ku tattauna?
Eh.
Ai mas'ala ce ta ilimi, ku tattauna ta ilimi, ta hanyar ilimi don al'umma su gamsu.
Na'am. Na'am.
Da kafin ma program ɗin mu fara shi sai da na gaya maka al'umma suna bukatan a tattauna ainihin mas'ala ce.
Na'am. Sosai. Kai magana. Gaskiya mun magana.
Zai yi ka yi magana kuma wani ya je ya yi wani magana daban kuma da sunan ya yi maka raddi. Wani ma in ya wuce gona da iri sai ya zage ka kuma ya ce wai wannan ma raddi ne. Kuma wai daga baya ma kuma sai su ce an yi masa raddi bai amsa ba. Kai da ka yi zagi za a amsa maka kuma ka ce sai an amsa maka, kaga bai kamata ba. In kana so a amsa maka kuma a tattauna, tattaunawa ta ilimi, ya kamata ka yi raddi a cikin nutsuwa.
Malam Tijjani Lawal. Na'am. A mutunta juna. Gaskiya ne. A mutunta juna.
Yawa, ka mutunta ni in mutunta ka.
Na'am.
Ba zagi, ba zagin shehi na, ba zagin shehinka.
Wallahi shaida. Allah taimake hujja.
Yawa, kaga wallahi nema nake in samu irinsu, na kasa.
Hujjatul Islam. Na'am.
Sai ka gani abin da yake faruwa kenan.
Masha Allah. Na'am, masha Allah, masha.
Bismillah sarki zaki.
Wallahi wannan shine gaskiya. Domin ko ya zan zauna da kai ka zage ni ka zage mahaifi na, ai ba zan zauna da kai.
To sarki zaki, ga abin nan baki na suna so su yi tafiya, su tafi gida. Ya kamata mu takaita tambayoyin.
Jama'a ku yi haƙuri, a callers za mu ajiye callers, ba za mu ba wa callers dama ba saboda maganar da mu tambaye shi yana da very important. Ba za mu ba callers, ku yi haƙuri, zan ajiye ku don Allah ku yi haƙuri tunda yayi baki.
Masha Allah, bismillah.
Amma akwai zancen da ya kamata mu tambaye shi which is very important da muke so shi ya tattauna a ciki.
Shayi, zance muke yi akan zakka. Yana da very important, shayi, ya kamata a tattauna muna wannan zance akan zakka. Shin ya dace mutum a bi ma'ana a cikin wannan watan Ramadana wanda bai cire zakka ba kuma yana da shi, ko kuma a'a wani kana ganin yana ganin a wurinsa ai ba kuɗi yake da shi ba amma dukiya ne, yana da wani dukiya, shin dukiyan ya dace ya cire zakka da shi, ko kuma in bai cire ba wani illa dai zo masa? Wani kuma ya ce a'a ai baya da dukiya amma Allah ya yi masa gidaje. To gidajen da Allah ya masa kuma she bai, ina gani bai kara cikin dukiya ba, amma gidajen da yake da shi yana karɓan kuɗin haya da sauransu. Shin shi ma wannan zakkan ya kama shi? In bai kama shi, in bai cire ba, me zai kasance da shi? Sa'an nan bayan haka kuma muna roƙon shehi, ko da ma bai kai ranan shehi na karatu ba, dab da Ramadana da muna son shehi za mu zo, muna roƙa shehi ya ba mu lokaci mu zo da shi, ya zo ya mana goron azumi, ya mana karatu akan goron azumi.
Masha Allah.
Kai da zaka zo ka kira batun azumi ne, babu batun wani ɗarika, babu batun wani izala, babu batun wani shi, a'a goron azumi shi zai ba mu, muke roƙa shehi ya ba mu wannan dama insha Allah.
Ba komai, masha Allah.
To shehi, tambaya ne akan zakka yanzu.
To masha Allah. To sarki zaki, bayani akan zakka gaskiya tana da tsoho kuma zai ɗauki lokaci, amma mutane su sani zakka dai hakki ne na dukiya kuma rukuni ne na uku a cikin musulunci. Babu wani rukuni da aka yi babban yaki bayan ma'aiki akan haninsa irin zakka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a yaki waɗanda ma suke hana zakka a cikin musulmai, yake cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa anni rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. To su masu hana zakka ya kamata mu takaita bayani akan su. Zakka dai in kana so ka cire shi a cikin dukiyanka, ai akwai malamai zaka je ka tambaye su, shin wannan dukiyan zai yi in cire zakka a ciki? Dama farin kuɗi ne da dabbobi da kuma kayan noma, da su ake cire zakka, kowanne da nisabinsa, kowanne kuma da haulinsa. Ma'ana haulin kayan noma yau mahasadi, kamar yadda nasi alkur'ani yake tabbatarwa. Haka kuma irin dabbobi su ma suna da nisabi, kuma in sun kai nisabin nan, in ya kai shekara dole sai an cire zakka. Malamai sun bayyana kamar yadda hadisi na Abi Dawud da Bukhari a cikin littafin da Abubakar Siddiq ya rubuta zuwa Anas ibn Malik, komai an bayyana shi. Ga kuma zakkan dukiya farin kuɗi, shi ma ko dinari ne ko azurfa ne, gaba ɗayansu su ma an san nisabinsu, an san kuma abin da za a cire a cikinsu.
Na'am.
To ukuba ga wanda bai ba da zakka, ukuba ce tana da nauyin gaske, saboda Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ayan nan aka saukar ne dan akan waɗanda suke hana zakka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da ayan nan sai da yayi bayanin wani irin dukiya za a fitar da zakka a ciki, kuma wanda bai fitar da zakka a cikin wayannan dukiyar ba wani irin azaba za a yi musu ranar gobe kiyama.
Na'am.
Kaga wannan shine abin tsoron. Ba wai ka tara dukiya a duniya kuma ka bari ka tafi a kama ka akai shine abin da ya kamata ka yi tunani akai ba fa. Abu ne za ka tara su ka bar su ka tafi, kuma ya zamanto a can ɗin baka da su, kuma ana azabtar da kai a kansu. Kaga wannan haɗari ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu an, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ma min sahibi dhahabin wala fiddatin la yu'addi minha haqqaha illa idza kana yawmul qiyamati suffihat lahu safa'ihu min narin fayukwa biha janbuhu wa jabinuhu wa dhahruhu كلما بردت أعيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. وإن سكي da farin kuɗi da ba suwa ba da zakka ga ukubar su ranar gobe kiyama. Sai ma'aiki kuma ya sake cewa to mutanen da suke da rakuma amma ba su cire zakka, to su ne Qila fal ibilu ya Rasulullah? Sai ce me? Ma min sahibi ibilin la yu'addi minha haqqaha wa min haqqiha halabuha yawma wirdiha wa hamlun 'alayha fi sabilillah wa manihatuha wa i'aratu fahliha wa i'aratu dalwiha illa idha kana yawmul qiyamah butiha laha biqa'in qarqarin aw farama kanat tata'uhu bi akhfafiha wa ta'adduhu bi afwahiha kullama ruddat u'idat له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. Wayan masu raƙuma da ba su ba da zakka kenan.
Hujja. Na'am.
Wayan da suke da sanaye da kuma tumakai da ba su ba da zakka, su ma aka tambaye su akan su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce qila fal baqar wal ghanam ya rasulullah, sai ya ce me? Yace wa ma min sahibi baqarin wala ghanamin la yu'addi minha haqqaha illa idha kana yawmul qiyamati butiha laha biqa'in karkarin aw farama kanat tantihuhu biquruniha wa tata'uhu bi'adlafiha kullama ruddat u'idat lahu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana hatta yuqda bayna al-ibadi fayura sabiluhu imma ila al-jannati wa imma ila an-nar. Sai aka ce to dokuna fa, dokuna ya suke, ya zakkansu suke? Ma'aiki aka tambaye ma'aiki ce babu zakka doki, amma ga hakkinsa. Alkhailu li thalatha hiya li rajulin wizrun wa li rajulin sitrun wa li rajulin ajrun. Fa amma allati hiya li rajulin wizrun farajulun rabataha niwa'an wa fakhran wa riya'an ala ahli al-islam fahiya lahu wizr. Wa amma allati hiya li rajulin sitrun فرجل ربطها في سبيل الله ثم لم ينس حق الله في ظهورها ولا في رقابها. فأما التي هي لرجل آجر فرجل ربطها في سبيل الله في مرج أو روضة، فما أكلت من ذلك المرج أو الروضة من شيء إلا كتب الله له عدد ما أكلت حسنات، وكتب له عدد أرواثها وأبوالها حسنات. ولا تقطع طولها فاستنت شرفا أو شرفين إلا كتب الله له عدد أرواثها وأبوالها حسنات. ولا مر بها صاحبها على نهر فشربت منه ولا يريد أن يسقيها إلا كتب الله له عدد أبوالها وأرواثها حسنات. Sai suka ce to abin nan addu'a koroda ya guldan yi jakuna fa, jaki aka tambayi ma'aiki to jaki fa, sai ma'aiki sallallahu alaihi ce fal humur lam yunzal alayya fil humuri shay'un illa hadhihi al-aya al-fadha al-jami'a faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah
Jaki na. Sallallahu alaihi wasallam.